Shi yasa wata rana zaka ga wata yarinya in an haife ta hancinta a naƙutse, zaka ga tana haka kaman wari take ji. Hancinta da majina can ana nan tana ɗan girma, tana ƙara ɗan zama, ta zama ƙwaila, ta zama ƴan nan da kuliya, ta zama ɗan wake-wake, ta fara zama, ta fara taɗi. To daga nan kuma za ta fara ɗan saka sukos, sai ka ga ta fara makeup, ita ma ta shafa jambaki ta fito ta yi haka. Tana duba madubi. Ita ma daga nan wai ta zama babban yarinya, big girl. Ana magana ta ce
أومن ينشأ في الحلية وهو في الخصام غير مبين.
Matan da ba sa kwalliya, Allah ya ce awa man yunashau, ba ku san mata ba, an halicce su ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suna riƙe da raƙuma, suna jan raƙuman mata. Yace ku yi tafiya da raƙuman nan a hankali, ba ku san mata suna nan kaman kayan tangaran ba ne, kaman kayan ƙarau, kaman rosis, kamar irin tangaran ɗin nan. Yanzu tangaran in aka saka a mota, in mota ya shiga gargada da ƙarfi, yanzu nan zai yi rugub, ko ba haka ba ne? Don haka in mota za a shiga, za a ce mota ɗan tafi a hankali don Allah, kar ka fasa, akwai kayan garga abin nan da na sayo, kayan ƙarau da na sayo. To mata haka ake lallaba su, lallaba su ake yi. Hai, Safiya matan Annabi Muhammad daga gidan Yahudawa, manzon Allah ya aure ta. Aka ce wata rana in dai gaye ne a cikin matan manzon Allah, haba, in ta zuba zobe, abun wuya ma in ta saka necklace sai ta sama ma abun wuyan wajen zama. Ba wai zaki je ki saka abun wuyan ya zauna ta nan gefe ba, wannan baki iya kwalliya ba. Ko abun wuyan wata rana igiyan abun wuyan ya koma ta ya je rabi can baya, nan ya dawo rabi, duk baki iya kwalliya ba. Abun wuyan ma in an zo an saita shi, sai an saita shi, dan kunnen ma in an sa shi ba a barin shi ya dan karkace, za a gyara shi ne. Sannan kuma in an yi haka an shafa powder, an yi haka an gyara, a dan samu wani abu a gyara haka, a gyara. Kar ki je ki sa powder, powder ya daskaru a nan, wata powder a kunnenta gashi na ya daskaru, bata iya kwalliya ba. Wata in bleaching din ma za ta yi, fiskan ta fari tsal, hannun ta baki wallo kaman Fanta Coca Cola, bata iya kwalliyan ba, bata iya gayun ba. In za ta shiga kanti, sabulun wankan kanti ma bata iya ba. Wata ma in attach din za ta saka bata iya ba, attach din sai ta sa shi yadda ka san bukka, kamar za a kai wankin kaya, haka za ka ga ta saka shi. Amma wata gaye ko me za ta yi gayen ta iya gayu. An ce matan manzan Allah Safiya ga iya saka turare, ga iya wanka, ga irin kayansu irin na Yahudawan ɗin ta iya sakawa, ta iya kwalliya. Nana Aisha har wajenta take zuwa ta sati, ma'ana ta ce koya mini yadda zan yi kwalliya ranar girki na ne manzan Allah zai zo, koya mini. Sai ta ce gyara gashin ki. To kasan su gashin su ba irin naku na baƙaƙen fata ba ne, gashi dogaye ne. To saboda haka sai a gyara gashin, sai a raba shi biyu, sai kuma gashin nan sai a shafa mishi man zaitun, nan sai a shafa mishi abun na man habba, nan kuma sai a shafa mishi turare ta wajen ƙarshen nan, nan kuma sai a ɗan kulle ta wajen a mishi wani kwalliya. In ta zo kawai, in ta zo gajen manzan Allah, manzan Allah in ta tsaya gaban shi, sai manzan Allah ya ce ya yar fara kin yi kyau, sai ta ce sai ta yi ma manzan Allah soyayya. Haka suke yi.